Ƙarfe 12:30 agogon ɗakin magana na gidan rediyo Garkuwa Labarai, sashen Hausa, mai gabatarwa Ali Salisu da Rakiyar Mahmud da Usman da ke can ɓangaren na'uri daban-daban. Da farko mai mankanin labaran da za ku ji a wannan sahiya ta Juma, inda za ku yi cewa hukumomi na jamhuriyar Nijar sun saka tsarin koyar da ƙwallon ƙafa a cikin makarantun boko. Gidaje da kuma katangu a nan Maraɗi na ci gaba da tsagewa sakamakon yadda wasu alamu ke nuna ginin bai da inganci, yadda al'ummar ke ci gaba da zama cikin ƙalubale. Inda za ku ji cewa masu cutar ƙanjamau a ƙasashen duniya na ci gaba da kokawa sakamakon yadda tallafin ƙungiyar Amurka ta tsaya, cewa da USAID. Yanzu ga labaran kamar yadda suke. Hukumomi a nan jamhuriyar Nijar sun saka tsarin koyar da ƙwallon ƙafa a cikin makarantun boko. Shin ko wannan tsari a nan Maraɗi yaya yake? Bashir Ɗangida, mai kula da tsarin tarbiyya a na wasan ƙwallon ƙafa a nan jihar Maraɗi, ya mu ƙarin haske a kai.
Abu ne wanda mun yi murna haka kuma mun karɓe shi da hannu biyu, ganin cewa yau ƙwallo tana da mahimmanci sosai a idon duniya, a fuskan matasa. Kenan abu ne wanda zai taimaka musu kuma zai ƙara ba su kuzari bisa fannin ta motsa jiki kuma bisa har fannin karatunsu.
Idan muka ɗauka kamar su wane ne, waɗanne azuzuwa ne wannan ya shafa?
Kamar yadda nace can baya, nace muku za a ɗauka yara masu shekara 12 zuwa 14. Kenan shekara 12 zuwa 14 za a same su a primary school wajen NCMN da CMD, kenan wanda a aji na biyar da aji na shidda. Kuma in mun shiga can ɓangaren CAG za a samu 'yan aji na farko da na biyu wanda ake ma sixième, cinquième. Kenan su ne wanga program in zai shafa. Kenan abin da za mu iya cewa ga yanzu dai an yi mataki na farko. Menene mataki na farko? Tunda har an diba lakwal-lakwal nan cikin gari wa'anda wannan tsari zai shafa kan na primaire in har zuwa na CAG. Kuma an diba malamai wa'anda za su kula da wa'annan yaran wanda za a fara tsarin tare da su, sun tayya mai sun samu horo kamar yadda ce muku nan da wata 5 da suka wuce. Yanzu mu dai nan komi mun sa shi bisa hanya, muna jiran can minista su ƙara zazafa wannan tsari domin a ƙaddamar da shi a cikin jihohi, cikin lakunoni. Kun san yau ƙwallo ba ƙaramin matsayi ke gare ta ba, kuma shi yaro da kun ka gani cikin tashi na karatu yana buƙatar wannan lokaci na wasanni. Motsa jiki yana ƙara kawo daidaito cikin tahiyar ta karatu. To kuma akwai wa'anda Allah ya musu basira tun nan ƙasa, mai in ba a samu hanya ta su hiddo wannan talan kamar yadda ƙwarewarsu, kenan ba za a iya sanin su ba har su zo su wuce ba tare da sun amfani kansu ba bisa wannan sashe na ƙwallon ƙafa ko a ce na motsa jiki, ko kuma su kawo gudunmuwarsu bisa tsarin ƙasa gaba.
To dangance da wannan mataki na hukumomin jamhuriyar Nijar na saka ƙwallo a cikin makarantun boko a nan Maraɗi, kuwa makarantun bokon da ke akwai hilayen ya isa a ce an gudanar da wannan tsari da suka gabatar, inda Bashir ɗin ya ƙara da cewa.
An ka tsarin in an bi shi sau da ƙafa, an bi shi irin yadda ya kamata, kenan muna tunanin nan cikin 'yan shekaru Nijar za ta haska bisa wannan tahiya ta ƙwallo. Tunda yanzu haka in kana yawo cikin gari za ku gani, in kun ga yara wa'ansu yadda suke wasa sai abin zabban shawa. To in ba a samu su dama ba ta abin nan su ƙara bunƙasa su su ci gaba, sai ku gani bakin nan amma an taƙaice su ko kuma ba a ba su dama ba. Abin da ya kamata kowa bisa abin da ya a ba shi dama na ya samu ya fice.
Kamar ya shahi maza ne ko har 'yan mata?
Shi tsari wadda tsarin siyasar ƙasa ta ko ta duniya kullum ba a so a ce an ware ko nan maza ne nan mata. Kenan ana so komi ana tahiya da shi yadda aka ba namiji haƙƙin shi, ita ma mace a ba ta haƙƙinta. Tunda kuna ga har waccan ƙwallo ta duniya akwai 'yan mata da suke zuwa suna buga ta.
Wata babban matsala ita ce ta watakila wasu makarantun ba su da ma hili isasshe na yin azuzuwa, bari har a samu inda za a yin hilayen ƙwallo da sauransu. Kamar ya za ku cito ma wannan ƙalubale?
To, makarantu wanda mun ka ɗauka na farko wanda za a wannan gwaji da su kenan, makarantu ne wanda sai da mun ka je muka diba muka gani suna da wannan hilaye na inda za a iya a yi ƙwallon. Sauran makarantu, lokacin da aka ƙara faɗaɗa da wannan program, su kuma za mu tsaya mu zamna mu gani wace hanya za mu bi ko kuma wane mataki za mu ɗauka domin shi zamanto kowace makaranta su samu wuri inda za su yin wannan wasanni.
Shi tsarin ya shafi duka yara ne 'yan wannan azuzuwa da kuka bayyana, ko sai mai so ne zai shiga tsarin?
To, shi ga yadda su minista suka kwatanta kenan, ya kamata duk kowane ɗalibi a ce an ba shi dama ya shiga cikin wannan tsari.
Bashir Ɗange da kenan kuka saurari ƙarin bayanin shi game da ƙwallon ƙafa a da Nijar ta ke shirin kawowa a ƙasar Nijar cikin makarantun boko. Gidaje da kuma katangu da dama a nan Maraɗi sun tsage kuma sun nuna fara zama ƙalubale ga rayuwar al'ummar da ke rayuwa a cikin gidajen da suka tsage. Binciken ya nuna cewa daga tsohin unguwanni har zuwa sabbin unguwanni, gidaje da dama sun tsage, wasu kuma sun nuna alamar tsagewa, abin da ke nuna cewa ƙarara ginin a nan Maraɗi ba su cika ƙa'ida ba na saka siminti a cikinsu. Abdulhadi Musa ya haɗa mana rahoto akan wannan matsala ta tsagewar gine-gine a nan Maraɗi.
Tsagewar gidaje da katangu a Maraɗi ta soma zama ruwan dare gama duniya, kuma ta soma zama babban haɗari na salwantar da rayuwar al'umma. Shekaru 50 ya kamata gini na siminti ya yi bai tsage ba kuma bai yi komi ba idan har an cika ƙa'idodin yin gini na siminti. To sai dai yawancin gine-ginen Maraɗi na tsagewa a ƙasa da shekaru 8 zuwa 10. Alhaji Ado na El Bahari, wani magidanci mai shekaru 47, bugu da ƙari mai saye da sayarwa na gidaje a Maraɗi.
Tsagewa an ta yawa, mutum yana ganin tsaga gani kala kala, gini tsage ba kana ganin ga na ma ga nan bene ya zama tsage ba. Ga tsaga uku san tsaga sanan ta ga tsage ba. Kuma ga an gini mai jago, an gini mai kwari, kuma inda ruwa na bi ga gini ko bai tsaga sai ya waɗi. Da inda gini ya yi rami, inda aka gini cikin kwari sai ya tsage kuma sai ya waɗi. Ginin da ke jimawa saman tudu, duk ginin da aka yi cikin kwari ko cikin rami ko ruwa na biyu wurin sai ya waɗi. Kamar hilayen da mahicin shara ce ko cikin su. Shi kuma hili cikin shara ko an saye shi ba mai kwashe wannan shara da ke cikin shi. Haka muke tonawa mu ɗan rage shara da ke sama sama, mu tona haka nan mai abu gini saman shi. Ga yanzu ba wai gini wanga ba, irin wanga ba. Har bai na yi ma wanga saboda ce da ake yi, kuma akwai wani abubuwa da yawa wanda irin za a gini ya tsage sai ya faɗi. Ƙasar da yawa kuna gani a sanin da yawa muna gani iska ya karata katanga, iska gini ya faɗi. Kuma ko yanzu ka gini mai tsada ma kai yanzu ba kowa ke da kuɗin sayan shi ba. Dole sai da kai gini irin talaka na dai kowa ya zo sai yan kuɗi kaɗan, miliyan 2, miliyan 2 da rabi, miliyan 3.
To ko me ke sa gidaje da katangu na tsagewa a 'yan ƙananan shekaru a Maraɗi? Masana su ne ya kamata su ba mu amsa wannan tambayar. Ga dai Mutari Nasiru Manzo, daraktan gine-gine na jihar Maraɗi.
A taƙaice, rashin bin ƙa'idodin nan shine yake sa kuna ga gidaje ko kuma gini-gini suna tsatsagewa. To shi dai gini na zamani, wannan shine gini na siminti, yana da ƙa'idodi daban-daban. Don ka ƙa'ida ta farko, shi gini kafin ma ka yi ka ɗora ginin ka, ya kamata ka je ka yi test da ake ce ma sondage, ka auna ƙasai ka ga wani irin gini ne kake so ka ɗora d'abord bisa wannan ƙasai. Kenan ya ne ƙarhinta ta recevoir kin ginin nan da za ka yi. Kenan daga wannan test kin da za a yi, gwadin nan da za a yi, shine zai nuna ma wanne irin fondation ne za ka ɗora ga ginin nan kafin ka ɗora ginin. Don ka bayan wannan kuma hallo akwai ƙa'idodi daban-daban na shi ƙarhe da za a sa, da irin ƙarhen da za a sa, da irin ƙasar da za a sa, da irin gravier kin da za a sa a yi ginin, tsakuwa kin da za a yi amfani da ita. Kuma akwai ƙa'idodi na yawan ƙasai da yawan tsakuwai da simintin da za a sa. Shi ma kuma simintin don ka hawa-hawa ne, don ka akwai wannan wanda ake ce ma 32, Akwai kuma wanda ake ce ma CPG 42 kwa. Duk dai kiran da muke yi, a riƙa bin ka'idar gini yadda ya kamata, wanda idan aka bi su aka yi respectan su, vraiment wani problem kin inundation, wani problem na rushewar gidaje, duka ba za a riƙa samun shi ba.
Ambaliyar ruwa da aka yi a shekarar 2024 ta haddasa tsagewar gidaje da dama a jihar Maradi, abinda ke nuna cewa gine-ginen Maradi ba sa cika ƙa'idodin yin gini na zamani na siminti, musamman a cikin tsohin unguwanni.
An gaishe da Abdulhadi Musa da a wannan rahoto. A ƙasar Uganda yanzu haka dai masu fama da cutar ƙanjamau na kokawa game da tsaida tallafin ƙungiyar raya ƙasashe ta USAID ta ƙasar Amurka. Iliya Mumuni ya haɗa mana rahoto a kai.
Michael Vit Subira wata 'yar kabu-kabu ce a Uganda da ke rayuwa da cutar kanjamau tun shekarar 2022 bayan da likitoci suka tabbatar matar tana da cutar, kuma tana daga cikin mutane kusan miliyan 1.5 da ke rayuwa da cutar kanjamau a cikin ƙasar ta Uganda, wadda USAID ke taimakawa ta hanyar ɗaukar nauyin magungunan su da suke sha. Ta fara fargabar halin da yanzu haka masu cuta irinta za su iya shiga a cikin watanni 3 da tsaida tallafin na ƙungiyar ta USAID ta ƙasar Amurka wajen taimaka musu. Yanzu haka dai tana nuna takaicinta da kuma ɗimuwa tun bayan likitanta da ya bayyana mata cewa an tsaida wannan tallafin. Ƙasar Uganda dai na ɗaya daga cikin ƙasashe 10 na sahun farko da ke karɓar kaso mahi yawa na tallafin USAID daga ƙasar Amurka, a cewar hukumomin ƙasar Amurka. Ƙasar ta Uganda ta karɓi wajen miliyan 295 na dolarkin ƙasar Amurka domin tallafawa sashen likita a shekarar 2023. Ita dai USAID tana tallafawa wajen yaƙi da cutar masarar cizon sauro, babban tari da kuturta, har ma da cutar kanjamau. Bugu da ƙari, tana kula da sha'anin kiwon lafiyar mata da yara ko kuma uwar ɗanta, da hukumomin ƙasar ta Uganda suka tabbatar da cewa yanzu haka kaso 70 cikin 100 na kasafin kiwon lafiyar ƙasar ta Uganda da ƙetare ne ke shigowa. Yanzu haka dai gwamnatin ƙasar ta Uganda ta tsunduma ka'in da na'in wajen samun maye gurbin babban gibin da USAID ta bar musu a cikin ƙasar.
To madalla, da wannan rahoto ne na Iliya Mummuni muka kawo ƙarshen labaran da muka yi muku tanadi a wannan lokaci. A madadin dukkanin wayanda suka aka ci murinsu a cikin wannan shiri, Ali Salisu da na gabatar da shirin sai ce da ku a huta.